General Nasir Zaki, kashi na 39. Al'amin ne ya zo gida, sun yi hutun first semester. Su Kyauta ma sun fara jarabawar WAEC. Sai da Al'amin ya zo ne ma ya duba mata nawa ta ci a JAMB ɗinta. Don tun da suka yi exam ɗin ta watsar da shi don ba ta da natsuwa a lokacin. A takure take sosai yanzu a gidan. Mugun sa ido Munira ke mata. Ko tana ɗaki haka za ta shigo ta fara dube-dube wai ko General ya siya mata wani abu. A ɓangaren General kuma matsi take samu sosai saboda yadda yake bata kulawa fiye da da. Har wani tsara ya kawo na faɗa mata abubuwan da yake. Idan yana ofis haka zai tura mata text wai gashi a ofis yana aiki duk ya gaji. Da zai ga murmushinta, da zai ji gajiyar ta warware. Ko kuma ya kira ta da asuba wai ta tashi ta yi sallah. Da ɗin da baya kiranta an gaya masa bata da alarm da ke tashinta ne? Ko kuma ya dage wai sai ta masa taɗi idan ya ganta online. Ita ba yarinya ba ce, ta fahimci take-taken General, ta san me yake nufi, amma sai ta zaɓi ta ci gaba da ƙaryata signal da yake danna mata. Gara ya ci gaba da harara a duhu kawai, ba za ta iya soyayya da shi ba, ai sai a ce ta ci amanar Munira. Dama tun da ta zo gidan take zarginta da hakan, idan ya tabbata kuwa Munira ba za ta bar ta da rai ba. Ta WhatsApp ta tura masa result ɗinta na JAMB, ta ci 198. Yana gani ya kira ta yana mata congratulations. Ya ce mata in dai result ɗinta na WAEC ya yi kyau, ba ta da matsalar samun admission a KASU. Ranar wata Laraba ta dawo daga exam tana ɗaki tana duba question paper, ko uniform bata cire ba sai ga kiran Muktar. Shi ma yanzu ba ta son yawan kiransa saboda da shi da General ɗin duk babu wanda za ta iya amincewa da shi. Tunda ya fara bayani ta ji tausayinsa ya kama ta. Me yasa General zai masa haka? Abakaliki fa aka tura ni, Kyauta, kuma wallahi na san saboda ke yasa aka min transfer da nisa haka. Ka yi haƙuri, ta faɗa a sanyaye. Ya na iya tunda har letter ma na karɓo, saura na je na yi reporting ne kawai. Kyauta ta yi shiru tana jin sa yana ta kwarwa wai an ce masa garin da zai je ma babu musulmai. Duk sai ta ji babu daɗi. Me yasa General zai masa haka? Wannan ba girmansa ba ne. Muktar ya ce, "Ni yanzu da zaki bani full support ma ai sai na kira shi na gaya masa magana. Duk abin da zai yi dai ba zai iya raba ni da ke ba." Caɓɗi, ina za ta bashi wannan damar? Ko da a ce tana son Muktar, ba za ta taɓa yarda ya ci mutuncin General ba. Balle ba soyayya take masa ba. General fa, Uncle sojanta. Idan aka ce ta nuna guardian ɗinta, ba fa wanda take da shi da ya wuce General Nasir Zaki. Ba za ta taɓa bai wa Muktar wannan damar ba. Kyauta, kina ji na? Ka yi haƙuri yaya Muktar, ta faɗa masa sannan ta kashe wayar. Ranar Juma'a Kyauta ta zana paper na ƙarshe. Ana la'asar ta dawo gida zuciyarta cike da farin ciki da kuma addu'ar samun sa'a. Ta zo za ta shiga gate ɗinsu Abbas ya tsare ta. Shi ma wani mai saka mata ciwon kan ne. Da ya ganta online ya dinga damunta akan wai ta bashi dama ya zo su gaisa. Sama-sama ta tsaya suna magana yana tambayar ta ya exams, ta ce masa ta gama yau. Abbas yana sanye da shadda blue, ɗinkin da ya kama jikinsa har tumbin da bata san yana da shi ba sai da ya fito. Ita kan maza masu ɗinka kaya ya ɗame su haushi suke bata. Bai aske gashinsa ba, amma hular da ya sa ta rufa wa gashin asiri. Suna cikin magana bata ankara ba motar General ta tsaya a gabansu. Abbas ya ce, "Uncle ɗinki ko? Bari in bar ki kar ya miki faɗa." Bai ma gama rufe baki ba, General ya fito daga motar ya fara takowa a hankali. Kyauta na ganin yanayin fuskarsa ta tsorata tana addu'ar Allah ya sa kar General ya yi wa Abbas duka. Dibi-dibi Abbas ya fara lokacin da General ya ƙaraso wajensu. Wai a hakan shigar manyan kaya yayi, ba wai uniform ɗin sojoji ba ne a jikinsa. Amma duk da haka sai da kwarjininsa ya tsorata Abbas. Kyauta ta gaishe shi a tsorace ta wuce ciki da sauri. "Kar ka sake tsayuwa da ita," General ya faɗa babu alamun wasa a fuskarsa. Kasa magana Abbas ya yi har sai da General ya je ya shiga mota, direba ya wuce da shi cikin gida. Sai da General ya bar wajen ya fara jin haushin kansa. Me yasa ya kasa yi wa General magana? Ai da ya ce masa son Kyauta yake. Kyauta kuwa da ta shiga gida banɗaki ta shiga ta ɓuya kar ma General ya sa a kira ta. Sai da ta fi minti 30 ta ji bai kira ta ba sannan ta fito. Shiru kuwa har dare bai ce mata komai ba. Abbas ne ma da ya mata chatting yake ce mata ashe haka General yake da tsare gida? Wai shi gaskiya idan haka uncle ɗinta ke da zafi zai turo kakansa wajen General ya nema masa izinin zuwa hira wajenta. Kyauta ta ce kar ma ya fara don kuwa General ba zai taɓa yarda ba. Sannan ita fa friendship ta ce masa suke ba soyayya ba. A makaranta ta koyi wannan yaren wai namijin da baka so amma kuna mutunci da shi to friend ne.
Sai da Abbas ya faɗa mata warning ɗin da General ya masa, ta sake tabbatar da cewa General ne ya sa aka yi wa Muktar transfer daga Katsina zuwa Abakaliki. Allah sarki, tunda ya tafi ma har yanzu ko kiranta bai yi ba. Munira tana zaune a matsakaicin ofis ɗinta sai ga kiran Alhaji Tasi'u. Ɗan rage murya ta yi saboda yanzu manajanta ya fita daga ofis ɗin. Hira suka fara tana tambayar sa ya Dubai. Ubangidansa ya ci zaɓe, don haka su ne da ƙasar. Ana gama faɗin sakamakon zaɓe ya tafi Dubai hutu shi da iyalinsa. Ta yi kusan minti 10 suna waya kafin ta kashe wayar. Mutumin da ke laɓe a bakin ƙofa ya ji kaɗan daga abubuwan da take faɗa. Daga yadda take ta maimaita Alhaji T ya fahimci da wa take magana saboda ya yi mata farin sani. Ya san Alhaji T da take kira tsohon saurayinta ne. Tuni ya ji gara ya sake tatsan kuɗi a jikinta tunda ta koma bin tsofin samarinta, ai tana da kuɗi. Ya yi murmushin mugunta sannan ya bar wajen. Ƙarfe 5 Hajiya Munira ta isa gidan Hajiya Ikilima. Tunda Faruk ya ci zaɓe bata samu ta je ta mata barka ba. Gaisawa suka yi kowa da abin da ke zuciyarsa. Ita Munira na tunanin shan ƙamshin da Ikilima ke mata saboda mijinta ya zama sanata ne. Ita kuma Ikilima na tunanin idan Munira ta san shirin da Janaral ke mata na son auren Kyauta, da ba za ta zauna tana huhura hanci haka ba. Mijinta Faruk ne ya faɗa mata Janaral yana son auren Kyauta, amma wai yana jira sai ta shiga aji ɗaya a jami'a tukunna a fara maganar. Baya so ta yi tunanin zai aure ta ne don ya hana ta karatu. Yanzu Ikilima haka zaki ci gaba da zama a nan, uwar gida na can ta tare da sanata a Abuja? Munira ta katse shirin. La, da an rantsar da su zai kama min gida, ni ma zamana a nan yanzu kawai saboda aikina ne. Munira ta ce, kin san maza ba su da kunya. Idan ya ga kin yi shiru haka zai hana ki zaman Abuja, ita kuma uwar gida na can tana cin arziki. Ikilima ta ce, haka ne fa, ni ma zan koma Abuja a yi zaman gwamnati da ni. Kiran wayar Munira da aka yi shi ya katse musu hira. Ganin bata san lambar ba sai ta share. Ki ɗauka mana, Ikilima ta faɗa tana kallon ta. Unknown number ne, ki sa a Truecaller ki gani. Munira ta ce, ki bar shi kawai, na san irin fans ɗin nan ne masu damun mutane. Bai jima ba, Munira ta miƙe ta ce za ta tafi. Ikilima ta ce, na ji an ce Kyauta ta gama exams. Munafukar ta gama, amma na ji Zaki na cewa wai har NECO za ta yi. Ni wallahi jarabar Kyauta ma ya ishe ni, ta yi ta yi ta bar min gidana. Ikilima ta ce, la, ai kuwa Kyauta babu ruwanta, lokacin da take min aiki na ji daɗin zama da ita. Munira ta ce, ke dai bari kawai, amma Kyauta na sa min ciwon kai ba kaɗan ba. Har ƙofa Ikilima ta raka ta, lokacin da Munira ta shiga motarta, aka sake kiran wayarta. Wannan karan flashing aka mata sai kuma aka turo saƙo. Anya mijinki zai so sanin cewa kina tare da Alhaji Tasi'u? Jefar da wayar Munira ta yi jikinta na rawa. Waye wannan? Ba dai mutumin nan ba ne. Tunda ta tura masa kuɗinsa kwanaki ta blocking numbarsa. Yadda ta jima a cikin mota bata tada ita ba sai da direban Ikilima ya zo ya ƙwanƙwasa mata glass yana tambayar ta ko lafiya. Ta saita nutsuwarta ta ce masa lafiya, waya ne ya hana ta tada motar. Bayan ya tafi ta ja reverse ta bar gidan a rikice. Kwana 2 kenan Munira na fama da zazzaɓi, ko fita ba ta yi. Ta kira Alhaji Tasi'u akan yadda za a yi a nemo mutumin da ke bibiyar ta, ya ce mata sai ya dawo daga Dubai zai san yadda za a yi. Janaral ya shigo ɗakin Munira sanye da kaki. Ɗaura hannunsa ya yi akan goshinta ya ji zafi ya ce, anya ba za ki je asibiti ba kuwa? Zazzaɓin bai sauka ba har yanzu. Zai sauka, kawai dai abin ya haɗa da stress ne da ya min yawa. Ban yarda ba, ki tashi yanzu ku wuce asibiti da Al'amin. Murmushin dole ta ƙaƙaro tana faɗin idan zazzaɓin bai sauka ba zuwa da rana za ta je asibiti. Kissing ɗin goshinta ya yi ya mata addu'ar sauƙi sannan ya fita. Training ne za su je na sati 3 a Lagos. Dama tun da ya samu ƙarin matsayi ba a wata uku huɗu ba su je training ko kuma course ba. Yana sauka ƙasa ya yi wa Al'amin magana akan zuwa ƙarfe 10 ya raka Munira asibiti. Kyauta na gida amma ta ƙi fitowa ta masa sallama. Yana tsaye ya danna mata kira. Lokacin da ta ga kiransa sai da ta wani bubbuga ƙafa kafin ta ɗau kiran. Tana ɗauka ya ce mata yana jiranta a falo. Ta sa hijabi ta fito. Sai da suka haɗa ido sannan ya ce mun tafi. Ta bi shi da Allah ya tsare hanya. Mafita uku ne ya rage wa Munira, cikin ukun ɗaya ne mai sauƙi. 20 miliyan mutumin da ke blackmailing ɗinta ya buƙata, kuma a halin da take yanzu, ta san ko ta nemo ta bashi ba daina bibiyar ta zai yi ba. Wannan karan da ta yi ƙoƙarin share shi, turo mata wani hoto ya yi, sannan ya yi iƙirarin yana da wasu hotunan da ya fi haka muni. Idan ta ƙi bashi abin da ya buƙata zai watsa su a duniya. Bata san wani irin hotuna yake iƙirarin yana da su ba.
Wannan da ya turo mata ba komai ba ne, amma ga ita da take matar aure, bom ne da ka iya tarwatsa aurenta lokaci guda. Zaɓin farko da take da shi da yake da ɗan sauƙi shine ta jira Alhaji Tasi'u ya dawo daga Dubai, ya zo ya sa a kamo mutumin nan. Zaɓi na biyu kuma, ita da kanta ta nemi jami'ai da za su nemo mata shi. To idan ta fara zuwa wajen jami'an tsaro aka faɗa wa General fa? General yana da mutane a duk wani force da ake da shi a Najeriya. Ba mamaki wani ya gane ta ya kira shi ya faɗa masa. Zaɓi na uku wanda ya fi kowanne muni shine ta kira General ta faɗa masa komai, wanda hakan daidai yake da ta ɗau bindiga ta harbe kanta. Duka babu sauƙi. Kwana 3 mutumin ya bata, kuma yau ne kwana ukun zai cika. Tashi ta yi tana zagaye ɗaki tana neman mafitar da ta dace da ita. A lokutan da mutum yake cikin matsala, depression kan sa mutum ya ji zai iya yin komai. Wannan ne ya sa Munira ta fara wani tunani mai haɗari, wanda take ganin zai sa ta samu sauƙin halin da take ciki. Doguwar text ta tura wa mutumin da ke blackmailing ɗinta. Minti 10 da tura saƙon sai ga kiransa. Wannan ne karo na farko da suka yi magana, amma saboda ya saka filter bata gane muryan wanda yake magana da ita ba saboda an jirkitar da muryar. Hajiya Kyauta. Kyauta ta juyo a ɗan tsorace. Me ake dafa mana ne? Munira ta faɗa tana dafa kafaɗar Kyauta, fuskarta a sake. Kyauta ta ce, tuwon shinkafa ne anty. Da wani miya? Miyar busasshen kuɓewa. Ni yaushe zaki mana margi special ne? An ce fa mutanen ku sun iya miya. Murmushin da Munira take bai kwanta wa Kyauta ba. Akwai abin da take kitsawa. Muniran da ta sani haka kawai ba za ta mata murmushi ba, musamman tunda General baya nan. Idan kina so zan miki gobe. Munira ta ce, yawwa Kyauta. Ni kam ba an ce an samu zaman lafiya a ta wajajen garuruwanku ba? Haka za ki yi ta zama a nan ba za ki je ki duba ko akwai sauran 'yan uwanku da suka rage a can ba? Kyauta ta sunkuyar da kanta. Ita ma ta taɓa tunanin hakan. Ko da dai babu 'yan uwa, za a iya samun abokan arziki da ta sani da suka saura mata. Kin ga ke ba yarinya ba ce, gashi yanzu kin zana fefa kina jira ya fito ki tafi jami'a. Wata rana fa aure za ki yi. Idan aka fara bincike dai ke kanki kin san ba ki da alaƙa da General. Wallahi bari in faɗa miki gaskiya. Idan 'yan uwan mijinki suka fara miki gori, sai kin rasa ina za ki saka kanki. Sai da ta lura maganar ta ya shiga Kyauta sannan ta ce, ni da za ki bi shawarata da kin je garinku kin nemi sauran 'yan uwanki. Gara ki tabbatar babu kowa da ki zauna a nan kina tunanin babu kuma akwai su. Kyauta ta ce, insha Allahu anty, zan gaya wa uncle idan ya dawo. Munira ta ɓata rai ta ce, ni kin ga daɗina da ke kenan, komai sai kin danganta da mijina. Shi sa nake miki faɗa kullum. Ni da ke za mu tsara abunmu, idan ya dawo sai mu faɗa masa. Ko so kike yana can Lagos ki fara damunsa da kira? Kyauta ta girgiza kai. Yauwa ko ke fa? Har Munira ta fita daga kicin ɗin, Kyauta bata daina mamakin wannan canjin nata ba. Bayan kwana 2 da maganar, Munira ta sake samunta akan ta shirya ƙaramar jakarta, gobe za ta wuce Yola, daga nan sai ta hau motar garinsu. Kyauta ta kwana sallah tana addu'ar Allah ya sa ta haɗu da koda mutum ɗaya ne cikin 'yan uwan babanta ko na mamanta. Ta sani addininsu ba ɗaya ba ne, amma jini jini ne, da wannan ta kwana ta tashi. Ƙarfe 6 na safe, Munira na ɗakin Kyauta tana jira ta shirya. Wai an ce mata motar farko 7 take tashi. Munira har direba ta sa ya kai Kyauta tashar da za ta hau motar Yola. Ta ba wa Kyauta 20K wai ta yi kuɗin mota da shi. Har suka isa park, Kyauta na wasu wasin tafiyar nan. Direba na sauke ta, ta shiga tasha ta nufi inda ake ta kiran Yola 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 Yola. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.